A cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Kamaru ta musanta labarin da ake yadawa cewa shugaban ƙasar Paul Biya ya mutu, inda ministan yada labarai na ƙasar yake musanta wannan labari a wata sanarwa da ya fito da shi. To amma kafin mu kai ga haka, ga Ibrahim da labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. Sojojin Ukraine koko rundunar sojin Ukraine yau Talata ta ce ta harbo 18 daga cikin jirage marasa matuƙa 19 waɗanda Rasha ta kai hare-hare da su da dare kan yankunan tsakiya da kuma yammacin Ukraine. Bataliyar tsaron sararin saman Ukraine ta kakkaɓo jirage marasa matuƙan ne a sararin saman yankunan Dnipropetrovsk, Mykolaiv, Odessa, Ternopil da Vinnytsia. Rasha ta kuma cillo makamai masu linzami biyu daga yankunan ruwan Crimea da ke ƙarƙashin mamayarta, a cewar rundunar sojan saman Ukraine. Ma'aikatar tsaron Rasha yau Talata ta ce ta karkaɗo jirage marasa matuƙa na Ukraine guda 14 a sararin saman yankin Belgorod wanda ke wajejen iyakar Rashar da Ukraine, da kuma wasu jirage marasa matuƙa a sararin saman tekun Bahar Al-Aswad. Ministan Isra'ila koko Firaministan Isra'ila yau Talata ya yi shelar cewa rundunar sojin ƙasar shi ta kashe mutumin da aka ɗauka a matsayin magajin shugaban Hezbollah Nasrallah, Hassan Nasrallah, wanda shi kuma ya mutu a wani harin da Isra'ila ta kai birnin Beirut ranar 27 ga watan Satumba. Hashem Safieddine wani ɗan uwan Nasrallah ne kuma babban jami'in ƙungiyar wanda aka kyautata zaton zai gaje shi. Tun makon jiya aka daina jin ɗuriyarsa bayan da Isra'ila ta kaddamar da jerin hare-haren jiragen sama a bayan birnin Beirut, inda ƙungiyar Hezbollah ke tasiri. "Mun kassara Hezbollah," a cewar Firaminista Benjamin Netanyahu a wani saƙon faifan bidiyo da ya tura ma mutanen Lebanon. Ya ƙara da cewa mun kawar da dubban 'yan ta'adda, ciki har da Nasrallah da kansa da magadansa da magadan magadansa. Mutane biyu da suka fara kirkiro na'ura mai tunani ko artificial intelligence a turanci ko kuma AI a taƙaice, John Hopfield da Geoffrey Hinton, sun ci kyautar Nobel a fannin physics yau Talata saboda taimakawa da suka yi wajen yin shimfiɗa ga hanyar amfani da na'urar wato mai ƙwaƙwalwa ɗin ko mai tunani wadda ta kawo sauyi ga yadda muke aiki da kuma yadda muke rayuwa, amma kuma tare da ƙirƙiro wasu sabbin abubuwa masu barazana ga bul'adama, kamar yadda ɗaya daga cikin waɗanda suka ci kyautar maki faɗi. Hinton, wanda ake wa lakabi da uban na'ura mai tunani, ɗan ƙasashen Canada da Burtaniya ne wanda ke aiki a jami'ar Toronto. Shi kuma Hopfield ba Amurke ne da ke aiki a Princeton, jihar New Jersey a Amurka. Mutane biyu da suka ci kyautar ta fannin physics a wannan shekarar sun yi amfani da wasu darussan physics wajen ƙirƙiro wasu manhajoji waɗanda suka zama shimfiɗa ga mashahuriyar na'ura mai tunani a yau, a cewar kwamitin bayar da kyautar a wani bayani ga kafar labarai. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ƙungiyar Tarayyar Turai na jiran tunkarar ramuwar gayya daga China bayan da ƙungiyar ta kaɗa ƙuri'a ranar Juma'a ta sa haraji kan motocin lataronin China, waɗanda hedikwatar ƙungiyar da ke Brussels ke cewa suna amfani da tallafin gwamnati fiye da adadi. Yanzu dai ana ƙarshen kakar roron inabi a kudu maso yammacin Faransa, amma ba a cikin farin ciki. Fiye da sulisi ɗaya na inabin Cognac, wani nau'in barandi, ana tura shi ne ƙasar China don sayarwa. Anthony Brun, shugaban gamayyar ƙungiyoyin manoma inabin Cognac, wanda ke magana da harshen Faransanci, ya ce.
Et se voir potentiellement demain appliquer une taxe de l'ordre de 40% de moyenne ou presque.
Ya ce ganin cewa gobe za a sa mana harajin shigar da kaya China na wajen kashi 40 cikin 100, wannan na nufin yiwuwar ɓacewar wannan kasuwar fa kenan.
A ƙarshe, Majalisar Dokokin Habasha jiya Litini ta zaɓi ministan harkokin waje Taye Atske Selassie a matsayin sabon shugaban ƙasa, matsayin da a Habasha kusan na jeka ka ne kawai.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Yanzu ko bari mu fara buɗe taskan rahotanninmu da labarin da ake yadawa ta kafafen yada labarai dangane da mutuwar shugaban ƙasar Kamaru, wanda gwamnatin ƙasar ta musanta cewa wannan labari ne na ƙarya. Ministan yada labaran ƙasar Rene Emmanuel Sadi shi ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar yau Talata, inda ya ce wasu 'yan siyasa da ke neman tada zaune tsaye a ƙasar ne suke baza wannan labarin ƙarya. Wakilinmu Muhammad Bashir Ladan ya mana ƙarin haske a lokacin da muka tattauna da shi a halin da ake ciki a ƙasar, inda ya fara bayani kamar haka.
A gaskiya a yanzu haka gwamnatin Kamaru ta karyata wannan zance daga bakin ministan yaɗa labaru, wato mai magana da yawun gwamnati baki ɗaya, ya karyata wannan zance cikin wata sanarwa da ya fitar aka kuma kai wa gidajen kafafen yaɗa labarun gabaki ɗaya, inda ya bayyana cewa ai bayan shugaban ƙasa ya dawo babban taro da ya hada da China, ƙasashen kasan China da na ƙasashen nahiyar Afirka. Bayan ya da wannan taron in ya bai wa kansa hutu kamar yadda ya saba kowace shekara, ya ɗau hutu ya kuma tafi nahiyar Turai ne a can je huta. Baya da haka shi wannan minista ya nuna akan cewa waɗanda suke yaɗa waɗannan labarun in a fahimtarsa ko a sanarwarsa mutane ne da suke nema su haddasa tashin hankali a cikin ƙasar Kamaru domin su ga wannan wato gwamnati ta watse a tafiyar da ake ciki. Ya kuma yi kira ga abokan ƙasashen Kamaru, wato duk waɗansu partners da ake hulɗa da su, akan kada su bi wannan zance in su nitsu su ci gaba da ayyukansu kamar yadda ya kamata. Wannan abin da gwamnati ta faɗa kenan.
To yanzu ina shi shugaban ƙasar yake?
Shugaban ƙasa a yadda a cikin wannan sanarwa da aka yi ba a bayyana ina ɗaya yake ba. Aka ce fata shi mai magana da yawun gwamnatin Kamaru ya nuna akan cewa yana nahiyar Turai, amma bai ce a ina ba. To yanzu cikin ɗan bincike da muka yi daga wasu hanyoyin namu kuma mun samu labarin cewa a ƙasar Switzerland yake. To amma nan in ma abubuwa sun bambanta don maganganu sun zo biyu a kai. Akwai wanda suka tabbatar da batun Switzerland ɗin, akwai kuma wanda suka ce can yana ƙasar Faransa. To kaga har ila yanzu ba a samu tabbacin magana yadda yake ba.
To duk da cewa gwamnati ta fito ta karyata wannan batu da kuma irin daɗewa da wannan magana aka ya ɗauki kwanaki ana ta yi, menene su 'yan ƙasa suke faɗa?
A gaskiya 'yan ƙasa na ga kamar abun ba ruwansu in ba masu amfani da yanar gizo-gizo ba. Abin da ya sa kaga yanzu haka tasowa ne daga gabashin ƙasa na shigo Yawunde, inda yau nan na zaga cikin kasuwanni da wurare da dama, na ga mutane kamar wannan maganar ba su damu da ita ba ma, in ba dai waɗanda suke buɗe yanar gizo-gizo kamar su Facebook da shauransu ko X Twitter ba su ne. To duk mutane na ga dai kowannen su na tafiyar da al'amuransa kamar dai ba a komai. She idan yanzu mun ɗauta tambayoyi ko muna hira da 'yan siyasa kamar yadda na tattauna da wasu daga cikinsu, duk da yake ba su yadda naɗi wato furucinsu ba. Da yawa daga cikin waɗanda muka yi magana da su sun ce ko da ce yau an ce shi shugaban ƙasan in ya mutu ba wani abun mamaki ba ne a wurinsu. Duba ga cewa sun alakanta wato wannan sun ce a ciki da nasu sanarwa mutum ne da dama bai da lafiya, sa'annan ga shekaru ya haye, don haka ko da yau an zo an ce ya cika ma ba wani abun mamaki ba ne a wurin su. Yawanci 'yan siyasa kan lallai ko abin da suke faɗi kenan.
A gaida Muhammad Bashir.